Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala habibi Muhammadin Rasulillah. Wannan takaitaccen nasiha ne zuwa ga ɗan uwa da ake kira ɗan anti, wanda yake garin Nasarawa, Lafiyan Bari-bari. Za mu yi nasiha a gare shi game da abubuwan da yake fitarwa, wanda har ya kai yana kafa hujja da abin da yake yana ganin kaman addini ne, kuma yana ganin kaman akan daidai yake. To za mu yi nasiha ne a gare ka, ɗan anti, ba za mu yi saurin fitar da kai daga addinin Musulunci ba, domin addinin Musuluncin nan ba a hannuna yake ba, ba a hannunka yake ba, ba a hannun kowa yake ba, a hannun Allah yake. Man qala li aki ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma ɗayan shi kafiri, to kafircin zai je ya yawo, in ya samu ba kafiri ba ne shi zai dawo kansa. To ba za mu yi saurin fitar da kai ga addini ba ko mai saurin fitar da kai da ɗariƙa, amma kai za ka fitar da kanka da kanka matuƙar kana furta irin kalaman da kake furtawa. To da farko, abubuwa da kake zuwa da su na haƙiƙa wanda kake bayyanawa kake ganin ɗariƙa ne ko yana cikin ɗariƙa, to za mu tabbatar maka da shugabannin ɗariƙa sun barranta da wannan abun. Sun barranta da wannan abun. Addinin Musulunci ma ya barranta da wannan abun. Za mu yi nasiha a gare ka domin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kowa zai iya kaucewa akan hanya, Allah in ya ga dama ya shiryar da shi. To kai ma in ka kauce akan hanya, Allah in ya ga dama zai shiryar da kai. Kullu bani adama kadda'un. Annabi ce dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Wa khairul kadda'ina at-tawwabuna. Amma mafi alkhairin masu kuskure wanda in sun yi kuskuren za su dawo kuma su zo su ainihin tuba. Saboda haka wannan hanya taka ta haƙiƙa, irin yadda kake yin ta haka, wallahi cikin shugabanni magabata babu wanda ya gabatar da irin wannan. Kuma wannan harka ce wacce ina tunanin kuna yi ne saboda son zuciya da kuma jin daɗin rayuwar duniya. Kuma wallahi ɗan anti, inda a ce za ka yi haƙiƙan nan taka ba ka danganta shi da Musulunci ba, ko ka danganta da ɗariƙa, to wallahi su iyakaci mai maka nasiha. Dama Annabi ya ce addinu an nasiha, addini nasiha ne. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. To shawarar da muke baka ɗan anti da nasiha, idan za ku yi abubuwan da kuke yi ku yi, amma ku daina danganta shi da ɗariƙa ko da Musulunci. Kai kanka ka tabbatar da abin da kuke yi saɓon Allah ne, kuma saɓon Allah babu kyau. Saɓon Allah babu kyau. Allah ya haramta saɓo, Allah ya haramta. Saboda haka za mu yi nasiha a gare ka ɗan anti, wannan hanya da kake danganta kanka da wasu daga cikin shehunnai, wallahi Shehu Ibrahim ba irin wannan hanyar taka ya rayu ba. Shehu Tijjani ba irin wannan hanyar taka ta rayu ba, domin Shehu Tijjani abin da ya ce, idza samitum anni shay'an, ni Tijjani in kun ji na faɗi abu, to fa zinuhu bi mizani shar'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Fama wafaqa fa kuzuhu, abin daidai da shari'a ku amsa. Wa ma khalafa fatrukuhu, abin da ya saba ku bar shi. To jarabawa ne Allah ya yi maka, muna fata Allah ya yi maka. Mu ma ba mu fi ƙarfin Allah ya jarabce mu da irin wannan abin da kake yi ba. To amma dai muna nasiha zuwa gare ka ɗan anti, a duba a gyara waɗannan kurakurai. Ba tafiyar Shehu Tijjani ba ce kuma ba tafiyar Shehu Ibrahim ba ne, tsakani da Allah. To da farko, tunda na ga har karatun Ƙur'ani ka iya, kuma ka iya tafsiri, kuma ka iya fitowa midiya ka ƙalubalanta malamai cewa su zo ku yi muƙabala cewa abin da kake kai, kai kana ganin gaskiya ne. To ba muƙabala za mu yi da kai ba, in dai kana son Shehu Ibrahim kamar yadda kake faɗa, to maganganun Shehu Ibrahim za mu gaya maka. Kuma in kana son mutum, wajibi ka bi maganan shi. In dai kana son mutum, wajibi ka bi maganan shi. To kafin mu gaya maka maganan Shehu Ibrahim, za mu gaya maka maganan mahaliccin Shehu Ibrahim. Waye wannan? Shine Allah. Allah ba ƙagagge ba ne, amma Shehu Ibrahim ƙagagge ne. Kowa ya san mahaifinsa Abdullahi, mamarsa Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙagagge ne, kowa ya san mahaifinsa Amina, babansa Abdullahi. Amma Allah, waye baban Allah? Waye maman Allah? Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan Wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zill wa kabbirhu takbira. To saboda haka, ɗan anti, in dai kana son Allah, to za mu gaya maka maganan Allah. Wajibi ka aje ra'ayinka, ka ɗauki maganan Allah. Nasiha ce daga gare mu. Kuma za mu gaya maka maganar manzan Allah. In dai kana son manzan Allah, muna maka kyakkyawan zaton kai masoyin annabi ne, tunda kana faɗa kana cewa kana son annabi. To ka aje ra'ayinka, ɗan anti, ka ɗauki maganar manzan Allah mana. Sannan za mu gaya maka maganar Shehu Ibrahim. In dai har kana son Shehu Ibrahim, to ka aje ra'ayinka mana, ka ɗauki maganar Shehu Ibrahim da irin aiki irin na Shehu Ibrahim, sai ka zauna lafiya. Sannan kai masoyin Shehu Tijjani ne, to ka aje maganan ka, ka aje ra'ayinka, ka ɗauki aiki irin na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To da farko, ɗan anti, idan ka duba cikin Ƙur'ani, cikin suratul Shura, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana aya ta 13: Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura 'alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib. Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini, ni na shar'anta muku addini, shari'a na Allah ne. Ma wasa bihi Nuhan, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma annabi Nuhu wahayi da shi shine ya riƙe addinin musulunci. Wallazi auhayna ilaika, da kuma abin da ne wahayi zuwa gare ka ya annabin Allah, annabi Muhammadu, shine ka riƙe addini, abin da ke cikin addini ka yi yadda na baka umarni. Wa ma wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka ma annabi Ibrahimu wasiya, wa Musa, da annabi Musa, wa Isa, da annabi Isa, an aqimu dina, ku tsaye da addini. Me tsaye da addini? Abin da Allah ya ce a aikata a cikin addinin a aikata, kamar sallah. To wannan fa umarni ne na Allah. Dan anti, in dai kana son Allah, ka rinka yin sallah. Dan Allah ina maka nasiha, in dai da gaske ne kana son Allah, to ka rinka yin sallah. Yanzu yadda kake tara wannan matasa a gaban ka, suna son ka, suna ƙaunar ka, zaka ji daɗi ka ce su yi abu amma su ƙi, sun raina ka kenan. To me zai sa Allah ya ce ka yi abu kuma ka ƙi? Kuma kai ma ka tabbata wannan abin laifi ne, domin kana faɗa ka ce abin zai iya zama laifi, amma dai bai fitar da kai daga addini ba, bai fitar da kai daga ɗariƙa ba. Kuma ban fitar da kai daga addini ba wallahi, sannan ban fitar da kai da ɗariƙa ba, amma ayyukanka ba su da kyau, ba su da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al ismu ma haka fi nafsika, zunubi da abin da kaji yana sosa maka zuciya, wa karita an yattali alayyan nasu, kuma baka son mutane su gani, a ɓoye ake yi shi, wani abin zunubi ne. Kai kanka dan anti, akwai abin da wallahi duk jazbarka, ka ga mu nan ɗan ɗariƙa ne, ka sani, saboda aka yi maganan gidanmu a ɗariƙa, alhamdulillahi, sharibna, mun sha, mun gada kabiran an kabirin. Amma har yanzu mu ba mu kai wannan makami naka na shafa komai na shari'a sai hakika ba. Sai al'ilmu ilmani, ilimi kala biyu ne. Mun yadda akwai shari'a, akwai hakika, mun yadda. Amma hanyar ta yaya ake amfani da hakika, to shine yanzu kuka canza. Dan anta, an canza. To saboda haka yanzu ina yi maka nasiha ne cikin lallashi ta Allah, watakila kalamai na su iya tasiri a cikin zuciyarka, watakila, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala yakan iya shiryar da bayi sanadiyarka, sanadiyar mutum ɗaya Allah shiryar da bayi da yawa. Saboda haka nasihatun minni ilaika, nasiha ce daga gare ni zuwa gare ka. Sannan har ila yau Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin suratul Shura aya ta 21 daidai: am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko dai kafirai mushrikai suna da wasu alloli ne da suke shar'anta musu addini su aikata abin da Allah bai ba da umarni a yi ba? To yanzu abubuwan da kake yi, dan anti, kai kanka ka san Allah bai da a yi ba. To me zai sa ba za ka bari ba? Ka bari, ka dawo ka bi abin da Allah ya ce a yi, shikenan sai ka zauna lafiya. Ka dawo ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, a bi annabi yadda annabi ya ce a yi, shikenan ka zauna lafiya. To zan karanta maka baitota na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. In dai kana son Shehu Ibrahim, to ka bi abin da ya faɗa. Shehu Ibrahim ya ce sabilu salamin fittiba'i Muhammadin. In kana son zaman lafiya, to ka bi annabi Muhammadu. Daman Sheikh Usman Dan Fodiyo shi ma yana cewa la khaira illa fittiba'i Muhammadi.
Babu wani alkhairi faci duk abin da zaka yi ka bi Annabi Muhammadu. Saboda hakan nan ina kira gare ka, ya kai ɗan anti, ga abin da Shehu Ibrahim ce: la sabilu salami fittiba'i Muhammadin rasulun karimun muktafa wa aminu. Babu wani alkhairi a rayuwar duniya face ka bi Annabi Muhammadu. Duk abin da ya ce kai kai hanyar Annabi Muhammadu. Wallahi ko biɗa, Shehu Ibrahim ya ce shi baya aikata biɗa. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an, sai ce mazahibahu falmu da satu falala. Kayi riko da gezan sunnan Annabi Muhammadu, hanyar Annabi Muhammadu, ko biɗa ka kawo. Dan anti, Shehu Ibrahim ne kake faɗa haka, kace kana son shi, to kar ka kawo ko da biɗa. Abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, aikin hajji da sauran nafiloli, ka rinka yi. To da ka riƙe wa'innan abubuwan kana yi, to da ɗan sauƙi sauƙi in ka zo da wasu abubuwa na ka bayar. Amma yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Allah ya ce aqimus salata, ku tsayi da sallah, ma'ana ku aikata sallah, ba ka yi. Duk da ban da iko ni in ce ba ka yi, saboda ban taɓa ganin ka kana yi ba, ban kuma taɓa ganin ka ba ka yi ba, ban san ka ba, na dai san ka a social media, ban taɓa ganin ka ba. Na dai san ita malamar taka anti, tunda takan shigo Kaduna, takan zo wajen maulidai, amma abubuwan da kake yi ni ban taɓa ganin ita tana yin shi ba. Eh, ita malamar taka anti na san ta, muna haɗuwa wajen maulidai da abubuwa na ɗariƙa, amma wallahi ni ban taɓa ganin malamar taka, shehun taka ba. Ban taɓa ganin shehun ka anti tana aikata irin abubuwan da kake aikatawa ba. To shi yasa ne mamaki ma da aka ce tarbiyyan anti ne yake tasiri a jikinka kake fito da abubuwa hakan nan, ne mamaki. Saboda haka Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa tamassak bi azyarin nabi mutabi'an, kai riko da gezan suna Annabi Muhammadu. Mazahibahu falmu da satu falala, kar ka kawo ma biɗa, ka bi Annabi yadda ya kamata. Sannan har ila yau zan ƙara kawo maka baitin diwani inda Shehu Ibrahim yake cewa, yake tabbatar mana da akwai Allah. Da'awarku da kuke yi komai Allah ne, wannan da'awa ce wacce tsakani da Allah, ɗan anti, ta saba ma koyarwar ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, ta saba ma Shehu Ibrahim. Ba mu taɓa ji inda Shehu Ibrahim ya ce komai Allah ba ne. Ba mu taɓa ji kuma inda almajiran Shehu Ibrahim, ƴaƴan Shehu Ibrahim suka ce komai Allah ba ne. Domin inda Shehu Ibrahim ya faɗa, shi yasa muna kira ga malamai, musamman malamai na Izala, ku zama masu adalci. Daga cikin yawancin abubuwan da ake dangana ma Shehu Ibrahim, wallahi shi ma bai san su ba. Domin Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce akwai waɗansu za mutane za su rinka jingina mu waɗansu abubuwa wanda ni ban san da su ba. Allahumma inni bari'un mimma sana haula. Suna aikata saɓon Allah, suna halatta haram, kuma suna danganta kansu da ni, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce Allahumma inni bari'un mimma sana'a haula, Allah ka shaida ba ni ba irin wa'annan mutanen. To saboda haka ku zama masu adalci, ba duk abin da kuka gani ya ku yan Izala za ku rinka danganta shi ga Shehu Ibrahim. Wallahi wasu abubuwan da yawa shi ma duk bai san da su ba. Shehu Ibrahim yana kula da ibada, yana girmama Allah, bai taɓa wasa da Allah ko ya ce shi Allah ba ne. Gashi ma abin da yake faɗa a cikin diwani: nukarriru haqqan la ilaha suwal lazi lahul khalqu wal amrul azim at-tamannu'i. Kaji abin da Shehu Ibrahim faɗa, ya ce muna ƙara maimaitawa, shi ne nukarriru haqqan, muna maimaitawa da gaske, la ilaha siwal lazi, wallahi babu wani Allah sai Allah nan da lawul khalqu wal amru, wanda ya halicci komai kuma al'amari mai girma a hannunsa yake. To gashi Ibrahim ya karyata kaɗan an ya ce babu wani Allah sai dai wannan Allah. To saboda haka ya kamata hankalinka ya dawo jikinka, ɗan anti. Sannan har ila yau Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu li abqa wa inni qari'uz zikri hafizu. Amincin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah kowane lokaci da kowane zamani. Ni Barhamu na wanzu, ina wanzuwa ko da yaushe ina karanta Alƙur'ani. Shehu Ibrahim baya wasa da Alƙur'ani. Hafizu, ina kiyaye Alƙur'ani ko da yaushe, littafin Allah a hannu ina karantawa. To saboda haka dan anti, ina ka samu a aji Qur'ani kada a karanta Qur'ani? Shehu Ibrahim yana karanta Qur'ani, kai ma ka zo ka zo mai karatun Qur'ani. Sai maganin sallah, Shehu Ibrahim bai taɓa wasa da sallah ba. Shehu Ibrahim bai taɓa yin wasa da sallah ba. Yana cewa fa inna kibaran nasi bil laili shugluhum ruku'un wa aurarin taral kullu aklasa. Fa inna kibaran nasi, lalle manyan mutane a cikin Allah, bil laili shugluhum, Shagalinsu wallahi da daddare suke yi. Za ka same su ruku'un ba su da aiki sai ruku'u, wa auradun za ka same su ba su da aiki sai zikiri. Taral kulla aklasa da haka ne za ka kowa ya zama mutumin kirki, zuciya ta yi fes fes. Saboda haka dan an ka biyo hanya ta Shehu Ibrahim, waɗannan abubuwa da Shehu Ibrahim, in dai kana son Shehu Ibrahim, to ka zo ka aikata aiki irin na Shehu Ibrahim na ibadan Allah da kaɗaita Allah da kuma girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin diwaninsa Salwatu Shujuni, yake cewa: saral Mustafa lailan wa wafa bi kamsatin arajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi. Shehu Ibrahim ya ce saral Mustafa, zababban Allah annabi Muhammad yayi tafiyar dare, wa wafa bi kamsatin, har yaje ya anso mana sallah biyar. Kaji ko? Shehu Ibrahim ya ce yaje ya anso mana sallah guda biyar, arajna biha, wanda muka hau da ita, wal fadlu lil mutaqaddimi, kuma falala ya tabbata ga mai gabatar da ita, ga mai gabatarwa. Wa ausa biha inda al-uruji mu'akkidan fa fiha yanal al-abdu kull taqaddumi. Wa ausa biha, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya da sallah inda al-uruji, yayin mi'raji, mu'akkidan, yana mai karfafawa. Fa fiha yanal al-abdu, a cikin sallah ne bawa yake samu kullar taqaddumi, dukkan gabatuwa zuwa ga Allah. Ka ji fa dan anti, Shehu Ibrahim ya ce a cikin sallah ne bawa yake samun kusanci da Allah. To ina ka samu a shafa sallah? Shehu Ibrahim bai taɓa shafa sallah ba. Saboda haka dan Allah muna roƙon ka dan anti, ka zo ka gyaru, ka rinka yin sallah. Kuma wannan abu da kuke yi na shan giya da kwantawa da mata, ku daina danganta shi da addini. In za ku ji daɗin ku, wannan zunubi ne, za ku iya yi. Dan adam zai iya yin kuskure, ku yi wannan ku ji daɗin ku, amma akwai Allah. Tunda ba mu isa mu hana ku ba, Allah ya hana, ba ku hannu ba, mu mun isa mu hana ku? Sai dai mu muku nasiha. Amma ku daina danganta shi da ɗariƙa, ku daina danganta shi da cewa ai wannan Allah ya halatta abu ku ce ai Allah ya haramta abu ku ce wannan abun halal ne. Bai inganta ba dan anti, bai dace ba. Sai ya ce wa lahu, sai ya ce lahu wa bihi qum warka anna tawadu'an tara qurratan lil aini min kairi mun'imi. Shehu Allah ya kara masa yadda sai ya ce lahu wa bihi qum, ga Allah ne, zuwa ga Allah ya kamata ka miƙe kai tsayuwar dare. Warka anna, ka yi ruku'u, tawadu'an, ka kaskantar da kanka ga Allah, tara qurratan lil aini, zaka samu sanyin idanuwa, min kairi mun'imi, daga mafi alkhairin mai ni'ima shine Allah, yayin da ka kusanci Allah da ibada, inji Shehu Ibrahim. Idza qumta min ba'dir ruku'i, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya ce idza qumta, idan ka tashi, min ba'dir ruku'i, bayan ruku'u. Shehu Ibrahim ya ce dan anti muna maka nasiha, ban fitar da kai ga ɗariƙa ba, sannan ban fitar da kai daga musulunci ba, amma abubuwan da kake yi dinnan muna maka nasiha ne. Shehu Ibrahim bai ce a bayyana su ba, ba ko bai ce a bayyana su ba, Shehu Ibrahim bai aikata su haka ba. Saboda haka muna nasiha ne a gare ka dan anti, waɗannan abubuwa in dai kana son Shehu Ibrahim, to ka bi abin da Shehu Ibrahim ya ce a yi, ka yi sallah, ka yi azumi, sannan kuma kar ka kusance mace in ba taka ba, kuma kada ka haramta abin da Allah ya halatta. To saboda haka wannan nasiha ne daga mu ƴan uwanka cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Tunda kana son Shehu Tijjani, tunda kana son Shehu Ibrahim, wallahi muna son ka, amma kana aikata kaba'ira, ka daina. Shehu Ibrahim bai ce ayi ba, kuma bai bada umarni ayi ba. Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, Shehu Tijjani bai ce ayi ba. Muna nasiha zuwa gare ka ne dan anti, domin hakikanin gaskiya in dai kana son Shehu Ibrahim, to ka tsaya irin yadda Shehu Ibrahim ya tsaya. Ka yi zikirin juma'a, ka yi wazifa, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi aure, kada ka yi zina. Wala taqrabu zina, Allah ce kar ka je kusa da zina. To saboda haka nasiha ne daga gare mu zuwa gare ka dan anti, muna nasiha zuwa gare ka. Sai Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya ce idza qumta min ba'dil wudu, idan ka tashi bayan ka yi alola, murattilan, ka karanta alqur'ani, kai fatiha, sannan ka karanta sura, wa tasjudu min ba'dir ruku'i, kai sujjada, sannan ka yi ruku'u almu'azzami, abin girmamawa. To daga nan sai Shehu Ibrahim ya ce laqad duwiyat ankal masafatu jaharatan, daga nan an yanke maka wata tafiya mai nisa a bayyane, wasalta ilal mahabubi, daga nan ka kai wurin abin so shine Allah. Kabbir, kai kabbara, wa azzimi, kuma ka girmama Allah. Wa za ka girmama? Shebaran sai fito da maganan a fili, sai ce li rabbi ilahil arshi, ubangiji na ubangijin al'arshi, shukrun mu'ayyadun, Ka gode masa godiya ko abin ƙarfafawa. Alal Mustafa al-Muqtari, a bisa zababben Allah abin zaɓi, sirrul mukattami, sirrin da ke ɓoye, shine Annabi Muhammadu, sirri na da yake ɓoye. Yace usailuhu ta haqiqa ma kuntu rajiyan, ina tambayan Annabi Muhammadu ko kuma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar min da abin da nake ƙauna da dini na addini na wa duniya da duniya ta bi dahal muqaddami muqaddam mufakkami, albarkacin Annabi Muhammadu abin girmamawa. Sai ce hadaya hadaya ya taksiru salatu musalliman, hadiyata shine yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ina yawan yin ainihin sallama ga manzo Allah ala zalikal kanzal azim al mudalsami, a bisa wannan taska abin dosarwa shine Annabi Muhammadu. To saboda hakan nan nasiha ce daga gare ni, ni Muhammad al-Mujtaba Abdullahi mai barota, zuwa gare ka dan anti. To saboda haka ya ku ƴan uwa kuma saura, musamman a ɗan uwa abokin karatu Malam Musa Asadus Sunnah, wanda har kullum ina ƙara faɗakar da shi, akwai kyakkyawan fahimta tsakaninmu akan cewa wallahi waɗannan mutane da abubuwan da ake, akwai abubuwan da Shehu Ibrahim jingina mai ake, wallahi bai sani ba kuma bai ce a yi ba. Wasu san zuciya ne yake kai su ga haka. Kuma irin wannan abubuwa da kuke gani na haƙiƙa, ba wai 'yan ɗariƙa ba ne kawai ake samu da irin wannan. A'a, a cikin 'yan izala akwai wanda suna da irin wannan aƙida kuma suna aikatawa. A cikin 'yan shi'a akwai wanda suna da irin wannan aƙida kuma suna aikatawa. Haka na cikin 'yan ɗariƙan ma akwai wanda suna da irin wannan aƙidan kuma suna aikatawa. To sai dai mu ce Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye mu da su gabaki ɗaya, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum.